Limanci da sauransu, ai malamai sun yi saɓani. Wasu sun tafi akan cewa ba laifi mutum ya karɓi albashi akan limanci, saboda bai zama mashi muta'ayyin ba, bai zama wajibi fardu ayin a kansa ba. Inda ya rage ba wanda zai iya limanci sai shi, to shikenan, ba magana ya ce sai an biya shi wani abu zai yi. Amma in ba haka ba, tunda an hana shi ya tashi ya je wasu abubuwan, to zai iya cewa a biya shi sannan ya yi. Amma dai ni bana cikin masu goyon bayan a biya liman, bana ciki kwata-kwata. Domin duk mutumin da yake biyan wani limanci ya fi ƙarfin albashi, ya fi ƙarfin albashi. Kuma duk mutumin da yake biyan wani, to who pays the bill dictates the tune. Duk mutumin da yake biyan wani, to zai zama yana da daman ya juya shi. Kila wata rana ma ya ce, "Yau kai mana sallah da gajerun ayoyi," ko "Yau liman karanta mana aya kaza da kaza," ko yana shirin hawa huɗu ba ya ce, "Yau kai huɗu ba kan abu kaza," saboda shi yake biya. Ya koma aikin jinga. Mutuncin liman ya wuce haka. Mutuncin liman ya kamata ya zama yana da wani mutunci cikin al'umma, dan da ana cewa liman fa an ce shine shugaba fa. Saboda haka ni ina cikin masu ƙarfafa cewa limamai su zama suna kan waƙafi, su zama suna kan waƙafi. Ya zama in mu'assasa ce, ya zama akwai nagartaccen waƙafi, a shares ne, shaguna ne, gidajen haya ne, ko menene, gwargwadon samun wannan mu'assasan, wannan waƙafin na limamai ne ko na liman ne. Duk abin da yake samu na na wannan waƙafin ya rayu a kai. Bambancin wannan zai yi ba yawa kuɗin, amma ya fi kare mutunci. Zai yi ba yawa, shaguna ne, masallacinmu muna da shaguna guda biyar, sai muka aje guda biyu muka ce na liman ne, guda ɗaya muka ce na ladan ne. Zai yi abin da za su karɓa bai kai albashinsu ba, amma ya fi mutunci. To shi kuma mutunci shine muhimmi, ba yawan abin da za a ba mutum ba. Tsarin barikanci yanzu kaga limanci ana advertising da albashi da level da kaza, a zahiri kaman abu mai kyau ne, amma a hakika kamar raini ne ga matsayin na limancin al'umma. Kuma shine yasa sai ka ji wata rana kawai mutane sai su zauna sai su ce sun tsige liman kawai, sun cire shi, ya yi masu abin da ba su so, ya faɗi maganan da ba ta yi masu ba, shikenan kawai sun cire shi. Wani ɗan boko, a yi mun haƙuri, yan boko kuna da yawa a waje, wani ɗan boko kawai ya zo ya ce ya tsige liman. Kaga ai ba ladabi, ba ladabi. Allah ya gyara mana. To amma abin da ya sa, saboda shi ke biyansa, shi ya naɗa shi, shi ke biyansa, saboda haka shi yasa yake tsige shi. Amma asali ya kamata mutuncin liman ya ɗan ɗara wannan, ya kamata. Kuma kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, shi mutuncin addini fa, mutuncin addini shine mutuncin mutanen addini. Idan mutanen addini na da mutunci a wajen ku, addini na da girma a wajen ku. In ba su da shi, addini bai da girma a wajen ku. Gwargwadon yadda kuke girmama ma'abuta addini, gwargwadon yadda addini, don addini ba jiki ba ne. In an ce ka girmama, in Allah ya ce fafirru ilallahi, ina za ka? Wajen mutanen Allah. Ko ba haka ba? In Allah ya ce ka je da gudu wajen Allah, ina za ka? Za ka je wajen mutanen Allah ne. To haka addini, girman addini shine girman mazowa addini. Sha'airullahi ɗin nan ya suke da girma a wajen ku, shine kawai yake nuna girman addini a wajen mutane.